Ta ga masu sabo huwa al'azabu, shine azab al'alim mai radadi. To ci gaba.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Wa nabihim an ضيف Ibrahim, kuma ka ba su labari, wato abin nan maganar bakin Ibrahim, wato mala'iku 12 waɗanda Allah ya aika, waɗanda za su kai su halaka mutanen Lut. Wato kenan kun ga mala'iku iri guda, manzanni iri guda, sun ka biya nan sun ka sa rahama, sun ka wuce can sun ka sa azaba. Wato ashe kenan Ubangiji in ya subanta da wannan rahama da azaba cikin lokaci guda ba abin mamaki ba. Kun fahimta ko? Wato 12 ne ko 10 ne ko uku, daga cikin su akwai Jibril. Sai dakalu alaihi.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
To su waɗannan mala'iku lokacin da sun ka tafi wajen Ibrahima suka shiga gare shi, fa qalu salama, sai sun faɗi kalma ta salam, ta sallama. Qala Ibrahim alayhi salam, sai Ibrahim ya ce shi kuma alaihi salam, lamma arada alaihim al lokacin da ya kawo musu abinci, falan ya kulu, ba su ci ba, ya kawo musu abinci suka ki. Sai ya ce nan minkum wajiluna, mu masu jin tsoro ne gare ku, mun ba ku abinci kun ki, wato kun taho da wani nufi kenan, mugun nufi. Kun fahimta ko? To qalu.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
To nan da yake ba karantar da mu ake yi ne sallama ga wanda ya yi muna ba, rahama Ubangiji ne ake faɗa muna, don haka kun ga ba faɗi maganar sallama Ibrahimu ba, sai dai jin tsoron shi. Kun fahimta ko? Qalu la tawjal, sai suka ce kada ka ji tsoro, inna nubashshiruka bi gulamin alim, mu mune ma bushara da samun ɗa mai ilimi, wato bi ilmi, ma'abucin ilmi, kafir mai yawa, shine Ishaq, kama zikira fi Hud, kamar yadda an kabbata cikin Hud. Ba Isma'il ba ne, lokacin Isma'il an riga an ɗauke shi, an haife shi, har an kai shi Makka. Kun fahimta ko? To qala.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Qala, wato sai Ibrahim ya ce abashartumuni bil walad, kun yi mai bishara da samun ɗa, ala an masani ne kibar bayan tsufa ya same ni, ko izgili ne kuke yi min? Fa bima tubashirun, da ni kuke min bishara? Wannan abin mamaki ne, wa tsufa mutum ya kai shekara 100, matar shi ta kai 90 da wani abu. Qala.
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Qalu, sai mala'ikun sun kace basharnaku bil haqqi, mun yi ma bishara da gaskiya, abin da muka faɗa ma gaskiya ne. Fala takun min alqanitin, kada ka zan cikin waɗannan ɗaya da tsammani ga rahmar Ubangiji, tsohon nan bai hana Allah shi koma rayar da kai ka samu da. Qala.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Qala, sai Ibrahim ya ce man yaqnatu min rahmati rabbi, wane ne zai ɗaya da tsammani ga rahmar ubangijinsa, illa dhalun, sai batacci. Wato abin nan qunut da ya'as min rahmatin da abin nan raja, wato abin nan alfard fi raja wal fard fi ya'as duk ba da kyawu. Mutum ya amince wato Allah ba zai masa azaba ba, halaka ne. Kuma mutum ya ce shi Allah ba ya so ne gaba ɗaya, ya ɗaya da tsammani, shi ma halaka ne. Ko wani ba ya da kyawu, tsaka ake so. Ka bauta ma Allah da kwaɗan ya karɓa gare ka ya ma rahama, da tsoron ya ma azaba. Kun ga tsaka kenan. Kun gane ko? Wannan shine ibadar musulmi. Wanda ke cewa ka bauta ma Allah ba don tsoron azaba shi ba, don kuma neman rahama shi ba, wannan ibadar da abin nan ce majusanci ne, musawwif ne. Kun gane ko? Wa man yaqnatu min rahmati illa ad-dallun, sai batattu. Kun fahimta ko? Ay al-kafirun. Wa hadha yadullu ala anna ta'ajjub Ibrahim alayhi salam, wato mamakin da yayi shi Ibrahim bi itibar al'ada, ya dubi wajen al'ada ya tsufa, min wujudi waladi, na samun ɗa, min shaykhin, daga tsoho, wa ajurin, da tsohuwa.
Dunal qudrati, ba abin bai da ikon ko saduwa da ita a wannan lokaci. Wani zalika qala man yaqna rahmatu, wane ne ke tsammani daga rahmar Ubangiji? Ashe mamaki ne, ba ya san bai yiwuwa ba ne. Illa zalim, sai batatu al-mukhdi'una, masu laifi, wato waɗanda sun kai kuna ariq al-ma'rifa, wato sanin hanya Ubangiji. Wala ya'rifuna sa'ata rahmatillahi, ba san in abin nan faɗin rahmar Ubangiji wa ta'ala. Kuma in an ce ma'rifa, sanin rahmar Ubangiji, ba irin ta tubawa ba masu cewa mutum shi kansa ya zan Allah, kujera Allah, kare Allah, abin nan khinzir Allah, haka na sai ya bar sallah kenan, wai Allah bai wa Allah sallah.
In Allah ya zo noma.
Allah tsare. To fala ma ulima annahum jaduna fa'alahum an sababi maji'ihim. To lokacin da shi Ibrahim ya gane wato su iyakan gaskiyar su kenan na cewa za a yi mai bushara, to sai ya tambaye su yaushe dan nan zai zo. Fa qala
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Qala, sai wato Ibrahim ya ce fa ma khatbukum, menene babban al'amarin ku, ayyuhal mursalun, ya ku manzanni? Wani albabban al'amari kun ka tawo da shi bayan wannan kuma?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Wato ya tambaye sababin zakkuwarsu bayan wannan bushara, sai ya menene babban al'amarin ku wanda kun ka tawo da shi, ya ku manzanni? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, mu an aike mu zuwa ga wasu mutane masu laifi, kafiri na kafirai, su ne mutanen Lut, da ihlakin, don halaka su.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
To illa ala Lut, sai mutanen Lut, su kan ba za mu halaka su ba. Inna lamunajjuhum ajma'in, mu masu tsar da su ne har abada, wato gaba ɗaya, li imanin, saboda imanin su, wadanda sun kai imani da shi. Amma gidansu akwai wani, illa mar'atahu.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Illa imra'atahu, sai dai matarsa, qaddarna inna la min gabi, ita mun kaddar tana cikin masu zama cikin masu halaka. Kun gani, wato abin nan kishin dangi shi ya ja su, domin cikin su take, shi ko bako ne, kabilanci.
Tsaro al'adar gargajiya.
Eh, shine Allah sauƙaƙe. To ci gaba.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
To huna akhir qissati biyu ma Ibrahim, wannan shine ƙarshen labari ne, wato kissar Ibrahim da baki, wato har sun faɗa masa matar Lutu ma za ta halaka. Famuruhum ala Ibrahim tawdi'atun li qissatin, wato shuɗa wasu akan Ibrahim kamar mataki ne ga kissar su ma Lutin muqawmihi, da mutanensa. Wa fa'idatu tawdi'a al-bisharatu lil mu'minin, wa abin da amfanin wannan farawa za a yi bishara ga mu'minai bi anna Allah yukhriqu al-adata, wato cewa Allah yana saba ma al'ada, bil iman, saboda imani, ya kai daraja inda babu, ya kai ɗaukaka inda babu saboda imani. Kun gane ko? Wa inna ma asaba mu'minan, kuma ya nuna cewa duk abin da ya saba mu'mini ne khairin ko alheri ne au ghairihi, yushariku fihi mu'minun akhar, wani mu'mini na saduwa da shi. Kun gani yanzu da za a zuwa ga mutanen Lut, Ibrahim sai ya nuna bakin ciki. Kun fahimta ko? To ci gaba. Taqaddamat al mala'ikatu rusul, ko mala'iku waɗanda an manzanni sun ka ci gaba bisa yadda suke su ila qura qaumin Lut. Fada ma za a Lut al mursalin, lokacin da manzanni suka zo mu Lut da shi da mutanensa ko shi kansa. Qala.
قال إنكم قوم منكرون.
Qala lahum, sai wa Lut ya ce mala'iku, innakum qaumun munkarun, ku mutane ne wanda yake ban san su ba, munkar wanda baka sani ba, mutane ne ban abin nan ƙasar nan kuka zaune ko daga ina kun ka fito?
To, qalu.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Sai suka ce a'a, amin, bal ji'na kama kanu, wato mu ba mutane ba ne, ji'ina ka mun zo ma bima kanu fi yamtarun, don abin da mutanen ka sun kaza suna yi na shakka, ai yashkuna huwa azabu, shine azaba, domin wanda ya san wanda an kawo gargaɗi ga saukar azaba ya ci gaba da yi, wato kenan yana shakka ne, bai yarda da cewa azabar nan za ta zo ba. To don haka mun ka zo mu nuna muku. Wa kai naka bil haqqi.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Wa kai naka bil haqqi, ko mun zo ba da al'amari umarni na gaskiya, bi amril muttaqin, ko da mutayaqqin, ya wato wanda yake na yaqini. Wa inna la sadiqun, kuma mu masu gaskiya ne, lalle masu gaskiya ne fi kauli na ga magana mu. To ci gaba.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
To fa asli bi ahlika, kai tafiya dare, bi ahlika da mutanen ka, bi min Allah, cikin yankin dare, ka gudu da kai da mutanen ka. Wata bi adbaran, kuma ka bi bayan mutanen ka, sai sun kasa su gaba, abin nan, ka koma baya gare su kana tafiya. Wala yaltafit minkum ahadun, kada kowa shi waiwaya daga cikin ku, li Allah yara azima ma yanzu bin, don kar shi gawa ta musiba mai girma wanda ke sauka ga mutanen ka. Wamdu wa ya tumaru, kuma ku shuɗe ku yi ta tafiya inda ake umarnin ku da tafiya, wato zuwa ƙasar Sham. Fa kharaja huwa, sai ya fita, wa bintahu, da ƴaƴansa biyu mata. Falam yahri min qaryatihi illa wa huwa wa bintahu, ba wanda ya fita daga wannan gari sai shi da ɗiyarsa biyu. Wada wallahu lahum Allah, Allah nade musu ƙasa fi wakati, cikin lokacin tafiya, hatta na jawo wa sala ila Ibrahim, har ya tsira sai inda Ibrahim yake. To wa qadaina ilayhi zalika al-amr.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qadaina ilayhi zalika al-amr, mun ka hukunta wannan al'amari zuwa gare shi, wato mun ka bashi labarin yadda abin zai auku. Menene mun ka bashi labari? Anna dabir haula, to bayan waɗannan mutane maqadu, za a yanke shi musulmi, ana cewa qudiya dabiru, wato an tumbuke shi, ba bar komai gare shi ba, da shi da komai nashi an halaka. Ai yatimu istisaruhum fi sabah, mun ka bashi labarin za a tumbuke su gaba ɗaya da su da mutanen su duk, wato lokacin asuba. To ci gaba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
To wannan labari da an ka sun ka taho sun ka ba sun ka ce ga abin da mun ka taho kuma ga abin da za a yi. To kamin wani abin da an ka ji ga wasu baki kyakkyawi sun zo, sai mutanen gari sun ka taho wajen al-Madina, sai mutanen Madina sun ka zo, mutanen garin, wato sunan garin suna ne Salum, su ne mutanen Lutu. Lamma ukhbiru anna fil baiti Lut, anna fi baiti Lut ne ba, wato cikin gidan Lut akwai babu al'in nan fi baiti Lut, cikin gidan Lut maradan, wato akwai yara ba su da gemu, fitana masu kyawu, wa humul mala'ika, wato alhali su ne wal mala'ikun nan. Sai mutanen sun ka taho ya sabshirun, suna bushara, wato suna tsammani kenan za su yi alfasha da su, za su yi liwaɗi, ga yara ke kyawu sun zo, suna gudu su yi alfasha da su. To ci gaba.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
To lokacin da mutanen su suka taho, sai ya tsora lallashin su. Kala, sai Lutu ya ce inna haula da shi, waɗannan baki na ne ya waɗannan ya jama'a, wala tablahu, kar ku kunyata ni in kun faɗa su yanzu ai ya ba abin kunya, ba ku girmama ni ba, duk wanda ya ɓata bakon ka ai ya ɓata ma. Wattaqullah.
واتقوا الله ولا تخزون.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, kada ku kunyata ni duk azdikum iyahum, wa ku ne su wato da aikata alfasha da su, kada ku yi wannan, kada ku kunyata ni.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
To mutanen sa maimakon su ji wannan magana sai suka ce ba mu hana ka ga ajewa talikai ba, ai mun ce duk baki ko waɗanne iri ne in sun zo abin nan kada ka hana mu gare su, ba mu yi ba wannan magana ba. Qala.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala sai ya ce haula banati, ga ƴaƴana, ba ƴaƴansa na biyu ba, wato mutanen abin nan ƴaƴan al'umma, nisa'ul qaryati lanahu banatuhu, domin kowane uba, kowane annabi uba al'umma ce ne. Ga ƴaƴana in kuntum fa'ilin, kun zama masu aikin abin da kuke so ne na biyan buƙatar ku na shawa, wa tazawwaju kuna ku aure su. Qala ta'ala.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
To ana cikin ba annabi labarin yadda mala'iku da Lut da abin nan da ake, sai an ga komo kuma ana ce masa la'amruka, wato Allah ya rantsuwa da rayuwar annabi, kun ga gayar daraja kenan, yana rantsuwa da rayuwar ka ya annabi, wa hayatuka ko biddur al-masul li shaykh Jalal bin Sayyidi. أخرج ابن مردويه أن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حلف الله بحياة أحد، wato Allah bai rantsuwa da rayuwar kowa ba illa bi hayati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala la amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Wato Allah na rantsuwa da makhluqai don ya nuna darajar da a cikin su ko wani hikimar da a ciki. Allah ya rantsuwa da rana, ya rantsuwa da wata don ya nuna rayuwa, don ya nuna hikimar da a ciki. Sannan ya rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku diba rayuwar Annabi shekara 23 ce, duk ita haskaka duniya har yau ba kai ga ilimin da ake ciki ba. Gabanin wannan rayuwa ana ce ma abin da haka ana ce dark age, lokacin jahiliya, lokacin duhu, haka kafirai ce dark age suke cewa. Ashe musulunci shi ya kawo rayuwa cikin duniya. Ashe kenan rayuwar nan ta Annabi shekara 23, wato hikimar da ake ciki Allah ɗaya san iyaka. A ba su cikin, suna cikin jahiliya. Kun fahimta ko? Wato ina rantsuwa da rayuwa kawai da ta canza duniya. Innahum lafi sakaratin yawm, wato su mutanen Lutu lokacin da ya taho suka zo yana lallashi, amma su suna cikin mayan su ya mugun suna ta ɗaya muwa wuce, a'a, abin da dai sun ka tasan ma na kannan na shi da su yi ta yi. To na ne.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Fa ahadatuhum sayhatu, sai tsawa ta kama su. Jibril da yayi musu tsawa, mushrikin suna masu shiga lokacin fitowar rana, wato kenan bayan fadiya ta rana ta fito, sai Jibril ya musu tsawa. Sannan shi kura ta cikin dare shi Lut. Waja'alna aliyaha.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Waja'alna aliyaha safilaha, sai mun ka ɗauki kasan, wato saman ƙasar mun ka mai shi sama, wato an ka babbace ƙasar gaba ɗaya, an kai sama da ita, an ka birkice sama ta koma ƙasa. Ina wato abin nan rafa'a Jibril bi an rafa'a Jibril ila sama, ya ɗauka ya yanka ta yi ɗauka zuwa sama, wa alqataha maqluba, ya jiyo ya fadar da ita abin nan juye ila al zuwa ƙasa. Wa amtarna alaihim hijatan, ko mun kai musu ruwan duwatsu min sijjin na yin abin nan laka na wuta in na bab. Inna fi zalika la'ayatin, ga wannan abu akwai ayoyi.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
To dama sura abin da take nunawa ƙarshen masu tsaurin kai. Inna fi zalika laayatin, wato ga wannan abu akwai ayoyi masu nuni ga makomar wanda ke saba ma umarnin Allah, wato ga samu azaba mai tsanani mai yankewa. Wato kuma ayoyin nan ne mutawassimin ga waɗanda yake suna dibi da hankali. Wato asalin wasu alama tawassum, wato ka dibi abu ka ce abu kaza zai auku saboda wannan. Don haka ce ta ittaqu firasatul mu'min, domin firasa da ɗayan abubuwa biyu ake samun ta.
Ko ka ji maganar mutum yana magana yana kuskure, ka san kenan a cikin zuciyarsa ba gaskiya ba ne. Ko ga yana faɗa fuskar shi ta canza, kashe kenan ba gaskiya yake faɗi ba. Da wannan ake gane ko a ce mutum na ƙwarai ne ko mugu. Da ka daidai na ƙwarai za ka ce na ƙwarai ne, ko da ka daidai shi mugu za ka abin nan, don za ka ga fuskar shi baki kenan. Kun gane ko? To.
Amma baƙin al'ada irin namu ba, ban da irin kan da ke.
A'a, wato ko da fari ne, in akwai shari cikin zuciya shi za ka gane. Ka gane ko? Kuma komi bakin sa in na ƙwarai ne za ka ga haske na hitowa. Kuma da ka gamu da masoyin ka za ka gane, ba sai abin nan ba sai ya ce ba ni masoyin ka ba ne. Shi ne tawassul. Ci gaba.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha la bisabilin muqim, wato ita abin nan ƙasar Lut, wato mutanensa, garin su Sadum, la bisabilin, tana akan hanya muqim wanda tsaye daga Makka zuwa Sham, ay tariqu Quraish ila Sham, zuwa ga Sham, lam tandari, ba ta rushe ba, tana ana gani. Afala ya tadruna bihim, ba su zuwa su gani su kula da su na cewa duk wanda ya ci gaba da saba ma Allah haka a ƙarshen sa. To inna fi zalika.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Inna fi zalika la'atin, ga wannan fa abin da an kawo mutanen Lutu akwai aya abin kula lil mu'minin, ga masu imani. Ay kullu man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa saddaqa al anbiya, ya gaskata annabawa, wa rusul, da manzanni, Arafa anna zalika, ya san wannan, inna ma la lintiqamillahi min al-juhal, wato yana gane cewa yin haka nan wato Allah ne ke yin azaba ga jahilai masu izgili da addini, bi ajal mukhalafatin, don sabawar su ga addini, ga abin da Allah yake. Wa amma alladhina la yu'minuna, amma wadanda ba su imani ba, fa la yahmilunahu ala hawaditha, fa yahmiluna, sai su ɗauke shi ala hawadith al'alam, sai a ai abin nan neta ne, abin nan in ba ya ruwa ba babu itace ne kawai. Kun fahimta ko? Wato haka zamani ya saba. Wa husulil abin nan quranati abin nan quranati al-kawkabiyya, ko kuma samuwar taurari, in tauraro wannan ya kusa da wannan ga ko kuma abin nan ga abin da ke aukuwa. Wal ittisalatu falakiyya, ko kuma ittisali haɗuwar falaki da falaki. Kun fahimta ko? Wato mai zuwa ga tauraro kaza ya bayyana, ga abin da zai hito, ga abin da zai abin nan. Wannan kawai shine. Wala qad jama'a Allahu al-ayata, Allah ya tara ayoyi ya auku na halakar su. Wa qalbil madain, sannan da juyar da ƙasa alama fi alaman fiya bisa ga wanda a ciki. Wa im'adil hijarati alaman gaba anha, kuma da yin ruwa na duwatsu akan wanda yake an sa cikin ƙasar. Wa hada thaniyan bi itibari wuhudati qaryatin, wato ita ƙasar an ce gari guda, kun gane ko? An ka ce aya domin kamar gari guda ne. Wato kenan hudatu qaumi Lutin al-musharu ila hadi qawlihi wa innaha la bisabilin muqim, wato ita wannan gari tana da hanyar abin nan wanda an riƙe.
To nan aka makalla.
Ne la bisabilin, la bisabilin ne, akwai ba, akwai abin nan, akwai ba gabanin ya.
Wajen fassara da ake da yake dinin mutum, an ce ba ta wuce ba.
Eh, ya za ka yi, amma abin nan black na nan.
Yawa, sai dai aya ta riga an
Aya amma alamomin na nan. To fala yuraddu, wannan ba zai zo kai ka jama'al ayata awwalan. Kaga can farko ya ce la'ayatin, sannan bayan haka ne yake la'ayatan, inna fi dalika la'ayatan. Kun fahimta ko? Ya kada ta hada hasaniyan wal qissatu wahida, amma duk kissa guda ba shi ayatin ba duka. Saboda haka nan dibin kasa ce, can kuma dibin ayyukan su ne. Wato wanda ya ta yin laifi, ya ta yin laifi, to ga aika azaba za ta zo. Amma kuma bayan an halaka su sun zo abu guda. Kun gane ko? Fa fil qissati sur'atul intiqam, wato ga kissan nan kuma ya nuna idan an kai iyaka nan da nan Allah zai kama. Wa su'il masir, da mugunya makoma, liman kafara bi ayati Allah, ga wanda ya kafirta da ayoyin Ubangiji. Wa kharaja bi zalika an da'irati insaniyya, ya fita kuma wato in mutum ya kafirta da ayoyin Allah Ya imani da su sai ya fita daga zama mutum ila musharakatul hayawa, sai ya kama da dabbobi. Duk wanda ya yana bin namiji dan uwansa ya komo yana kama da dabbobi ke. Fil waqahati, da rashin kunya, wa adabul haya'i, da rashin abin nan kunya, waqaha abin nan rashin mutunci da rashin kunya, firtikabi ma harrama Allah subhanahu wa ta'ala, da yin abin da Allah ya haramta.
An ce waɗanda suke ruwa su ma yanzu in sun yi za su yi ake kira rayukan.
Ko ba kai da su ba dai azaba za su same su. Shi kisa Shu'aib, bayan haka nan kuma ga kisa Shu'aib.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
To ya shiga ga labarin Shu'aib wa zakarat kum wa dhikrat mukhtasara, an ka ambaci kisa Shu'aib ya kaɗan, لأن المقصود هنا إشارة إلى سرعة الانتقام، domin abin da ake nufi nan wanda ya saba ma Allah nan da nan Allah zai kama shi. Wa su'i masiri man kafara bi ayati Allah, da mugunyan makomar wanda ya kafir da ayoyin Ubangiji. Ba ka ba sai an ambaci labari da yawa ba. Shi da yake wa in kana ashabu lakatul zalimin, ko mutanen aika kunci ne wanda gari ne kewaye da kunci, wato wanda ke abin nan mutanen shi audu ciki shi ya gailatin kuncin shajarin ice ne bi qurbil Madina, kusa da gari. Wa hum qawmu Shu'aib, su ne mutanen Shu'aib. To su mutanen aika da zalimi ne, masu zalunci ne domin sun karyatar da Shu'aib. To ci gaba.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
To su mutanen Shu'aib dan ne an kala kasu ɗan kasuwa ne sun ka kyawo da kyau. Eh, wannan kawai ne ba duk musibu ba nan take ba.
Ina ganin yadda mu namu mai gargaɗin muke.
To ai yanzu ga gargaɗi yana yi, Allah ya tsare mu. Kun fahimta ko? Wanta kamna ne sai mun kai musu azaba dan a halaka nahum bi shiddatil hari, mun ka halaka su da tsananin zafi. Kun ga su da yake abin nan dukiya gare sun ka awo da kyau, sai zafi ke ba ruwa. Wa innahuma la bi imamin mubin, wato su mutanen aika, mutanen abin nan, wato mutanen Lura da mutanen aika, don su duka biyu la bi imamin biyu, suna ga babban hanya sananne wadda ake Quraishawa ke bi lokacin da za su suna sha. Ai wa da mu'amala ta da zuwa da ku Larabawa ko ku Quraishawa ba ku kula da waɗannan ya ahla Makkata wa ya kaka bi dukun da rukun an kun yi kun kai koyi da su, sauran mutane sai su koyi da ku. Kun fahimta ko? Kuma shara'a ne ba shara'a ba, shara'a ne. Ci gaba.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
To ثم شرع ثم يشهد في قصة صالح بالاختصار تقيتاwa فقال يتي ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. Ko mutanen Hijir, Hijir wani rafi ne tsakanin Madina da Sham, wa huwa makan samunan Samudawa suke, su kuma sun karyatar da al-mursalin manzanni bi takabibin da karyatawa su Salihan, da annahu takabibun li baqi rusul, domin duk wanda ya karyata annabi guda ya karyata saura duka. Listirakin don sun yi tarewa fil majid tauhid. Kun ga su kun mutanen abin nan, su waɗannan Samuda ne an kai musu takanishin ne, an ba su ci gaba da sana'o'i, amma kuma sun ka ƙi yadda Allah ya ce. Maimakon su yi amfani da sana'an nan da amfani, sai sun kai zan hotel suke sha a yi ta ɓanna. Sai wuraren wasa. To wa atainahuma.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatina, mun ka ba su ayoyin mu, wato kenan suka ce ba su yin imani sai an hidda musu raƙuma an ka fitar. Wa kanu an hamurin, sai sun ka zan suna masu kawai kai daga wannan raƙuma. To ci gaba.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu yatuna min aljibali, sun zan wato suna sassaka daga duwatsu, suna sassaka buyutan gidaje amini amintacce. Kun ga wato kenan sun iya sana'o'i. Fa adarhum sayhatu zirkiloli.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Sai tsawa ta kama su mubihina, suna masu shiga wani lokacin asuba.
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Amma Ma aghna anhum ma kanu yakasubun, abin da sun kaza suna yi na sana'a bai wadatar da komai daga gare su ba, wato sana'a su bata amfane su ba. Allah ya tsare mu.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
To sannan yayi ta
وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
To sannan an kai taƙi bisa ga kissa, wannan kissa ta waɗannan masu sana'a. Fa qala amma al-amwalu fa hiya indana, dukiyar da sun kai da sassaƙar da sun kai sun bar shi wurin mu, sun kai sun halaka. Wa ma khalaqna samawati wa halitta sammai ba wal ardi da kasa wa ma bainahuma da abin da tsakanin su illa bil haqqi, sai da abin da yake namu ne, bi haqqina, abin da yake namu ne, ba baki mun ka ɗauko daga banki mun kai ba. Wa man talabahu min ghairina falan yajid, duk wanda ya nemi abin da a cikin sama da ƙasa daga wani ba da gare mu ba, inji Allah, to ya yi kuskure, bai samu. Wa inna sa'ata la'atiyatun, kuma sa'a tashin kiyama mai zakkuwa ce, la muhalata, fa yujazi kullu ahadin bi ilmi, Allah ke sakamako ga kowa da ilmin sa ga abin da aikin sa. Fasfa aka ce ma annabi kai rangwame an kaunuka, duk annabi sun kai da wa'azi sai Allah gafarta musu. Asabah aljamil, wa ta da kai mai kyawu kenan, a aril anhum, kada kai musu addu'un addu'a. Iradan la jaza fi, wato kau da kai wanda yake babu kasa hankuri, ba wai kasa, ba kai don kasa hankuri ba ne. Wato akwai mutum ya hankuri don ya kasa babu yadda zai yi, to wannan ba irin sa ba ne, ya hankuri kawai dai. Ai wala ta'jal bil intiqam minhum, kada kai gaugawa ga musu azaba. Wa amilhum mu'amalata sahu, kai musu mu'amala ta mai gafartawa, alhalim mai hankuri, li zakara al khalqul hasan, ko khalqul hasan, don halaye masu kyau su bayyana, wal afu wa sabu, da kau da kai da rangwame, don wasu ake so kai wato ga mutanen ka, don mutanen ka su yi koyo ga rangwame. To inna rabbaka
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka huwal khallaq, lalle ubangijin ka shine mai halitta ga dukan komi, al alim shine masani bi kulli shay'in, ga dukan komi. Wala qad atayna
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
To kuma don a ba a daɗaɗa ma annabi rai, kada kai bakin ciki wanda an ka ba waɗanda kyautar nan gata. Wala qad atayna ka sab'a min al-masani, mun ka ba ka bakwai daga cikin surori waɗanda ake karantawa. Ina ne? Wala ina ne? Sab'a min al-masani wa hiya khairun min al-amwali, abaka abin nan Fatiha kawai, wato sahibin dukiyoyi. Qala sallallahu alaihi wasallam hi al-Fatiha, ita ce Fatiha. Ayoyi bakwai. Rawahu Shaykhan, Bukhari da Muslim ya rawaito, li annaha tusanna fi kulli rakatin, domin ana karanta ta ga kowace raka'a. A ce da duk kai sallah ka tura annabi da an ka ba shi wannan su ayoyi bakwai, kowace raka'a ka tuna shi to bakwai. Kuma karanci baya ga ka ce kai kan abin nan iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ga abubuwa ga sunan. Wal qur'anu azim, ba wannan an Fatiha ɗaya ba, da Qur'ani wanda an mai girma. Wato kenan wannan ya nuna kenan Fatiha juz'in Qur'ani sai, amma kuma kamar ta yi daidai da shi. Don haka ake cewa ta kunsa abin da cikin Qur'ani, domin abin da cikin Qur'ani in ka kafa shi sai ya kasu kashi bakwai. Wato tauhidi na uluhiyya da tauhidi na rububiyya, wanda yake in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin rububiyya, abin nan kuma da abin nan arrahmanir rahim, wato ya tara alhamdulillah rabbil alamin ya tara duk tauhidin rububiyya da uluhiyya, wanda yake ubangijin ta da kai shi ya kamata su bauta ma. Ko bayan haka nan da kace arrahmanir rahim, duk ayoyin rahama da na abin nan sun shiga nan. Arrahman malik yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, duk ayoyin da sun ka nuna yin azaba da ban tsoro duk ya shiga. In ka san Allah shi an mamallakin ranar addini, ba mai tsar da kai, ba wani shehi, ba wani uba, ba wani kaka, ba wani menene wanda ke tsar da kai, shi Allah shi dai arziki ko a ran nan. Duk ya tara ayoyin azaba da tsoratarwa.
Sannan ga kuma sakamako a malik yawmiddin, sakamako in kai abin ƙwarai da to in mugu ne sakamako. Kun ga duk ya tara abubuwan da an ka ambata, ambatan aljanna da wuta da komi. Sannan ka ce iyyaka na'budu, kai ɗaya muke bauta ma. Saboda haka kenan duk abin bauta ma sun zube. Kun ga tauhidul uluhiyya ya zo. Sannan kuma ibada ta zo, sallah, azumi, zakka, wane ne, duk komai ga. Sannan iyyaka nasta'in, kuma kai ɗaya muke neman taimako gare shi. Ya nuna kenan babu sauran wani wanda ake abin nan. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Kana bacci mun abin nan. Abin nan don haka wasu daga cikin sabon annabi ko bulala suka faɗi kasa ba su ce wani ba ni. Sannan ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya wadda daidaita ta duk shari'a wadda yake in an yi ta zan zauna lafiya, hanya wadda ake tsaka mai zuwa aljanna. Siratal ladina an'amta alaihim, hanya wadanda kan wa ni'ima. Wannan duk ya tara abin tarihin salihai duka, sun annabawa, shuhada da wane da duk wanda annabi ƙwarai. Gairin magadubi alaihim, ba wadanda an kawo hushi ba. Muyagun malamai sun sani sun kaki, su ne magadubi alaihim. Ya sani ya yi an yi hushi. Wala dallin, kun banda batattu wanda yake yana ibada da jahilci. Duka tarihi na ƙwarai da buyagu. Kun gane ko? An ka daidaita su da Qur'ani kenan ga wannan. Na ne. La ta muddanna ilayka.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
To tunda mun baka wannan kyauta mai girma, Fatiha da Qur'ani, la ta muddanna ilayka, kada ka miƙa idanunka ila ma mata'na bi azwajin min, zuwa ga abin da mun ka ji sai su daɗi da shi nau'i nau'i na tufafi, jin daɗi, kayayyaki, gidaje, kakka damu da su. Wala ta zan alaihim, kuma kada kai bakin ciki don sun bata ma rai, don sun ba su yi imani ba. Don wani abin nan kana da shanu da yawa, wadan gari ya yi kwalle yana gudu, da ba ka yi bakin ciki. Wa fil janaka lil mu'min, sannan kuma ka zama mai taushin hali ga mu'minai. Ay alim jana baka ka saukar da abin gehen ga mu'minai, ka zama mai saukin hali har kowa ya kamar ya taka ka. Wa hiya kinayatu an husni tadbir, kyawun wato tsarin al'amura da kyawun shafakan saukai ne kafalar ƙa'ir jama'a domin sun ga kaza sai ta saukar da abin nan shi hikan ta tarihi ƴaƴanta an Allah kuma bisa ga ƴaƴanta ƴan ƙanana wadanne ha ilai suka tara to kawa mu'min ne haka ne kaza mai tausayi gare su. Kun fahimta ko? To ci gaba.
وقل إني أنا النذير المبين.
Kuma ka ce inni ana nadirun, wato ni hakikatan ana nadiru, ni ne mai gargaɗi ga azabar Ubangiji kada ya sauka gare ku. Al-mubinu, mai bayyanan nan gargaɗi, ka kare musu wannan bayani. To ina yi muku gargaɗi kada azaba ta zo muku. Kama an zalla.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Wato kai gargaɗi kamar yadda muka saukar da gargaɗin na alal muqtasimin bisa ga waɗanda yake masu rantsuwa. Wasu ne sun ka taru abin nan Quraisha sun kai rantsuwa lalle sai sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ilgili gare shi. Wato alladina qatasamu turqa Makka, ko sun ka raba ƙasar Makka, yasudduna an-nas al-islam, wato yadda suke yi wato lokacin da musulunci na farko, ko san kullum matsiyin ka shi ke watsa alherin ka. Wato sai suka raba ƙasar Makka, waɗannan su zauna wannan ƙofa, wannan su zauna wannan hanya, wannan su zauna wannan hanya, wannan su zauna hanya. Annabi na can ba ma san yana cikin na ɗan gida da shi da ƴan mutanen sa kaɗan, su waje da su kuma. Kun gane ko? Domin kullum maƙiyin ka shi ke jawo hankalin mutane zuwa gare ka. In wani ya yabe ka, da wani ya yabe ka zai jawo hankali zuwa gare ka, sai a ce abin da sai ku kare shi, kuɗi ya baki. Amma in ya zarge ka, To sai a ce bari mu gani yadda ya faɗan haka ne. Eh, a bincika.
Bismillah, bismillah.
To ci gaba.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Wato sun karɓi hanyoyin Makka don su hana mutane daga shiga musulunci. Alladheena ja'alu alqur'ana idin, wanda yake sun sanya abin, walladheena ja'alu alqur'ana, wanda yake sun mai da Qur'ani idin tatsuniyoyi, ajza a juz'i juz'i, sun kamar da Qur'ani. Qala ba'lum innahu sir, wasu su ai sihiri ne gare shi. Wa ba'lum kana su bambanci abin nan bokanci ne. Wa ba'lum wasu kai ai mawaki ne. Wakila amanu bima wafaqan, ko sun imani da abin da ya daidai da su, wa kafaru bima lam yuwafiqu, abin da bai daidai ba su ko su ce ba mu yarda ba. Mun fahimta ko? Kamar su ce mun yarda da abin nan, mun yarda Allah shi da abin bauta ma akwai, kuma mun yarda annabi shi ne manzo, amma mun yarda da ilhami. In sun yarda da ilhami ana kawo sabon hukunci, wato addini bai kare ba kenan, har ana kawo da shi alqur'ani, abu ya lalace. Kun gane ko? Yanzu malami wasu din qala Muqatil wal Farra, Muqatil da Farra cikin manyan malamai ne. Kuma sai ta ashar, wato mutum 16 ne daga cikin Quraishawa rajula. Ba'athahum al-Walid ibn Mughira, Walid shine abin nan chairman nasu. Wato ya aika su ayyamul mawsim, wato lokacin da ake taruwa lokacin haji. Wa qasa samu aqab asafun karaba abin nan wuraren Makka. Wa anfaqa, da hanyoyi da ke shigowa, wa fijada, da hanyoyi na duwatsu. Yaquluna liman salaka, su ce ga wanda ya shigo Makka, la ta tazu bi hadha al-kharij, kada ka fita da wannan dan tawaye, wato wanda ya fito shi na gare mu dan tawaye ne, yadda in nubuwa yana cewa shi annabi ne, fa innahu majnun, shi mahaukaci ne, kar ka yarda, mahaukaci ne. Wa rubbama qalu sahir, ko kuma su ce mahaukaci ne, mai sihiri ne. Wa rubbama qalu sha'ir, wata rana su ce mawaki ne. Wa rubbama qalu kahin, wani lokacin su ce bokanci ne, ba boka ne. Wasu mun muqtasimin, an kai mu suna waɗanda sun kararraba, li'annahum idkasabu turuq, domin sun raba hanyoyi. Fa amatahum Allah sharra bai kace bayan sun kare, Allah ya halaka su halakawa mutuwa wadda ta himuni. Wa kanu nasabul Walid ibn Mughira hakaman ala babil masjid, sun kasa abin nan Walid ibn Mughira shine wato abin nan mai hukunci da ƙofar masallaci. Fa idza sa'alu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, in sun ka tambaye shi menene hukuncin annabi, sadaqa aw sadaqa ulaika, wato shi an ka aje shi ƙofar masallaci, in an ka taho waɗancan da an ka ce kaza ne ka ku yarda da shi, sai su tambaye shi yaya waɗannan, a abin da sun faɗa gaskiya ne, kar ku yarda Waɗanda an ka tura.
Wanda an ka tura.
Qala Allah ta'ala wa rabbika.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangiji, in ji Allah, la nas'alannahum ajma'in, za mu tambaye su, lalle za mu tambaye su gaba ɗai, amma kanu ya'malu, ko da abin da sun kasan suna aikatawa na izgili da kai, lalle za mu tambaye su. To ci gaba.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المجرمين.
A gyara, an gyara, ya amaluna ne. Amma fasda bi ma tumur, an ka ce ma annabi kada ka damu da su, ka fashe kwai, shi da fasda. In zan an komi ne na gaskiya kwata kamar an ce ta ƙarya na bi ma tumur, ga abin da ke umarnin ka da shi, ai izhar bihi, wanda ka faɗa kawai ka ba an masa ƙarya fi tauri da rarrabe abin da haƙƙi tsakanin gaskiya ba abin da mai bakin ciki shi ta yi. Amara annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarci annabi ya bil aya bi izhari da'wati, bayyana da kira, wa tablighi risala, da ida maganci, ila man ursila ilayhi, zuwa ga wanda an ka aike shi zuwa gare su. Wala yubali bi istihza'i mustahzi'in, kada ki damu da izgilin mai izgili. Wa huwa qawlu wa arid al mushrikin, ka kauda kai daga masu shirki, wato masu izgili, kada ka damu da su, hakika kamar fashewa ƙwarya. Inna kafainaka.
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce kada ka damu, fashe ka fashewa ƙwarya, mun isan ma masu izgili, masu yi ma izgili mun halaka, mun isan ma bi ihlaki min, za mu halakar da su bi afatin da aibi. Wa qad shahara minhum al-Walid ibn Mughira, da cikin waɗannan shahara Ga masu izgili akwai Walid ibn al-Mughira, kun fahimta ko? Da As ibn Wa'il, da Adi ibn Qais, da Aswad ibn Abd Yagus. Waɗannan su sun kai shahara ko wanda su wato Allah ya halaka su halaka ta abin nan ta wadakanci. To, ci gaba. Alladina
الذين يجعلون مع الله إلها آخر سوف يعلمون.
Alladina Suwa ne masu izgili waɗanda Allah ya isa ma annabi su? Alladina yaj'aluna ma la ilaha akhar, waɗanda yake suna sanyawar abin bautawa na daban tare da Allah. Wa sawfa ya'lamu, za su sani, za su aqiba al'amarin su. To, kamar yadda sura ke karantarwa. Wala kan na'lam.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Wala kan na'lamu, Allah ya ce hakika muna sani, mun sani, innaka yadiqu sadruka, wato ƙirjin ka na kunci, wato abin na bata mare haka ka ba za ka kasa hankuri. Mun san abin na bata mare ƙwarai, lima ya kul, don abin da suke faɗa na izgili da ƙaryatawa, mun san haka nan. To, kaka damu, fasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
To, ga maganin kuncin rai ga irin wannan. Fasabbih bihamdi, kai tasbihi game da gode ma ubangijin ka, ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wannan shine maganin izgilin da ake yi ma, bai ba zai shafe ka da komai ba. Wa kun min sajidin, kun kadan cikin masu sallah. Ba kai sallah kai ɗaya ba, cikin jama'a. Sallah cikin jama'a ita ce maganin bakin ciki. Kun fahimta ko? To.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sannan kuma ka bauta ma ubangijin ka shi da haka ya ce ka laifi na har mutuwa ta zo ma, abin nan kai abin nan har mutuwa ta zo ma. Saboda haka wato ai ibada kullum sai ta sadu da mutuwa. Kun fahimta ko? In ba ta faru da mutuwa ba, wato ta zan ba su da amfani ke. Subhanallah alazim. Sama da kafa. Ku dakata abin nan da za mu cikin wannan shekara waɗanda mun kai a cikin wannan karatu, kuma abin da mun ka faɗa daidai Allah ki tabbatar da shi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya ya kuma saka mana da alheri. Wato ya ɗan uwa, ina fatar ku آياتها 128 آية, wato ayoyinta wato 128 ne. Kuma ana mata suna suratul ni'am, wato surorin ni'imomin da Allah ya yi wa mutane. Likasarati ta'adadi ni'amillahi fiha, don Allah ya ambata muna ni'imominsa cikin ta. Wa mawdu'uha ar-ra'isi ad-dilalatu ala annahu ta'ala tamul qudrati, wato abin da take karantarwa wato nuni ga cewa Allah mai cikakken ikon yi ne, kuma mai cikakken ilimi ne, kuma mai aikatawa ne da yadda yake so, ya tsarkaka daga dukan nakasa, kuma yana bayyanar da hikimarsa ga dukan ayyuka na sama da na ƙasa, masu hankali da wasunsu, masu girma da waɗanda abin nan waɗanda yake ba su da abin nan ba su da girma. Amma kuma duka waɗannan sun taru cikin ba da ni'ima ga mutane, ga waɗannan halitta nasu duka, kamar yadda magana za ta bayyana ko kuma za mu bayyana insha Allah. Ko wani abu an ka yi, za a ce ga dalilin sa don jin daɗin mutane. Wato don haka su sai surar jin daɗi, sai surar ni'imomin da Allah ya yi wa mutane. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله, wato umarnin Allah ya zo, Ko kuma al'amarin Allah ya zo, ai muqaddamatu, abubuwan da yake alamomi waɗanda za su fara bayyana. Wa awailuhu, da na farko shine al'amarin Ubangiji, shine taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala tastajilu, kada ku nemi zakuwar shi da gaugawa, tatlubuhu qabla hini, kada ku neme shi gabanin lokacin sa. Fa innahu waqi'un la mahalata, zai auku ba makawa. Wasu ijaluhum lahu yadullu ala adami mubalatihim bil inzari. Wato kafirai in an ce Allah zai taimaki annabi za su ce to idan ni ba a yi tun yau. Wannan ya nuna kenan ba su damu ba, kamar suna ganin wato gargaɗin da ake yi ana cewa taimako zai zo ko kuma azaba za su zo gare su kamar ba gaskiya ba ne, da doge wasu da kafircin su da Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya tabbatar ma Allah kuma ya ɗaukaka, ya tsarkaka amma yushrikuna ga abin da suke haɗa shi da shi. Tanzihan lahu amma yushrikuna bi ghairihi, wato Allah ya tsarkaka daga abin da suke haɗa shi da shi ya wajen ibada. To ci gaba.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yunzilu mala'ikata, Allah yana saukar da mala'iku bi ruhi, wato game da wahayi. Wahayi shine rai. Wato Allah na saukar da mala'iku su saukar da ruhi, wato abin nan rayuwa, domin imani ko ilmi wato shine rayuwa ta duka. Wannan yana zakkuwa ta hanyar Jibril daga Ubangiji. Ilmihi ihya'ul qulubi min al-jahalat, domin da ilmi ake rayar da zukata daga jahilce jahilce. Jahili matacce ne, kamar yadda ake cewa jahili ko yana tafiya akan ban ƙasa matacce ne. Malami ko ya mutu cikin kabri yana da rai. Wato da ruhin amri, da umarni, wato da wahayi da gare shi, wato da bi irada fi da nihin Ubangiji yana saukar da shi alaman ya sha bisa ga wanda yake so ne ibadu daga bayan sa. Wa humul anbiya, su ne annabawa, su dai ake saukar ma wahayi. Wahayi shine ilimi na hukunci, a yi ko a bari, ko halattawa ko haramtawa, wanda Allah ke saukar ma annabawa. Idan an saukar ma mutum shi kaɗai, ba da ce su gaya ma kowa ba, shi ake ce ma annabin Allah. In an ce ya gaya ma wasu mutane, to ya zan manzon Allah. Ana anzaru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wato in an saukar musu wannan wahayi, sai Allah ya ce musu ku yi gargaɗi, ay khawful kafirin, ku tsorar da kafirai da azaba wa bil azabi, wa alimu, kuma ku sanar da su annahu la ilaha illa anta, cewa ba abin bautawa da gaskiya illa ana sai ni, fattaqun, saboda ku ji tsoro na, ay khafu, ku ji tsoro na, wa amtasilu awamiri, ku bi kuma umarnin da nake yi muku. Kullum tsoron Allah shine bin umarninsa da barin abubuwan da ya hana, shine tsoron Allah. To ci gaba.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
A sai kun ga farkon ni'ima shine a ba mutane ilimi, shine farkon ni'ima. Khalaqa samawati wal arda, wato ilimin nan kuma wanda yake zai ja su ga sanin ubangijin su wanda yake shi zai ba su komi. Don haka yake ba abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Ubangiji. Khalaqa samawati wal arda, Allah ya halitta samai kuma ya halitta ƙasa bil haqqi, wato da abin da yake nashi, ba rance yayi ba. Wa ai lam yusharik ahadan fihi ma, bai tarewa da kowa ba ga sama da ƙasa. Mimma yadullu ala tanzihi an shariki, duk da ya zan ba mai wani abu cikin ƙasa ko wani abu cikin sama, a sai bai tarewa da kowa ba kenan. Saboda haka bai kamata a haɗa shi da kowa ba wajen ibada. Ta'ala amma yushrikuna, Allah ya kasa ga abin da suke haɗa shi da shi min ba da makhluqat, su haɗa shi da wasu makhluqat su ce su ma abin bautawa ne cikin samai ko cikin ƙasa. Ai wanda zai khalaqa samawati wal ardi, wanda ya halitta samai ya halitta ƙasa, sai fa yakunu lahu sharikun, ya za a yi a samu masa abokin tarewa? Wato ba zai yi ba. A ce sanin waɗannan abubuwa ni'ima ne.
Ci gaba. Khalaqal insan.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khalaqal insana min nutfatin. Allah ya halitta mutum daga jini, daga abin nan gudan mani, ay mani, ila an sayyarahu qawiyyan shadidan, har ya mai shi mai ƙarfi, ya mai shi abin nan jini, ya mai shi tsoka, ya mai shi mutum mai ƙarfi. Sai ga huwa khasimun mubin, sai ga shi mai tsananin husuma, mubin mai bayyana na husuma fi inkari amrillah, da mutum al'amarin Allah. Bai tunani yadda Allah ya halitta shi daga mani. Qailan fi nayyil ba'th, yana mai cewa wai don ke nuna bai yarda tashin kiyama ba. Masalan ga misali ya ce man yuhyi izamu hiya ramim, wane ne zai rayar da kasusuwa bayan sun rududduge? Walau tafakkar fi khalqi, da mutum ya yi tunani ga yadda an halitta shi daga maniyi, la saddaqa amra Allah, da ya zartar da umarnin Allah biduni niza'in, babu duk wata jayayya. Ko ci gaba.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
To bayan ya faɗi ni'imar da Allah yawa mutum wajen saukar da wahayi da saninsa, to ya faɗi kuma ni'imomi waɗanda ya masa don ya yi amfani da su shi ne sai. Wal an'ama khalaqaha lakum, dabbobin gida shine an'am, wato raƙumma da shanu da tumaki da awaki. Wato su khalaqaha lakum, Allah ya halitta su saboda ku, fi jumlatin nasu, wato cikin jumlar mutane, wato ya halitta su don ku mutane. Fiha in cikin su akwai dumi, wato kenan in kuna jin ɗari za ku yi tufafi da gashin su, kuma abin nan tufafi da mayafai daga gasukan ko kuma sufi gashin tumaki ko kuma aubar gashin raƙumma, za ku yi tufafi da su ku ɗora jin abin nan dumi. Wa manafi, sannan kuma suna da wasu abubuwan amfani gare su kamar ƴaƴansu don su ci nama ko nonon su ko kuma su hau. Wani mata ku min da gare su kuke ci kuma, wato domin abin nan ku samu abinci na nama don ya ɗebe muku abin nan kwaɗayin nama. Akwai ni'ima da tafi wannan? Ci gaba. Walakum.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Ga wata ni'ima kuma game da dabbobi, walakum fiha jamalun, kuna da kawa wato game da su, ku hau ku kawa hina turihuna, ko kuma tun ba ku haƙu ba, wato kuna da ganin shawa hina turihuna, lokacin da suke komowa da maraice zuwa abin nan bila a lokacin maraice in sun fita kiwo, lokacin da suke komowa mutum ya ga dabbobin su na komowa yana jin daɗi. Wa hina tasrahun, ko kuma lokacin da suke sakuwa zuwa wurin kiwo, wato mai sun yadda ba yana jin daɗi, kuna jin daɗi. To ci gaba.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Wa tahmilu athqalakum, kuma suna ɗaukar kayan ku masu nauyi ila baladin lam takunu balighi, zuwa su kai su wani gari wanda yake ba ku iya kai garin nan in ba da taimakon su ba, illa bi shaqqil anfus, sai da wahalar rayuka, wato sai kun wahala. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle ubangijin kuma rahama ne ko mai jin ƙai ne lokacin da ya kore muku waɗannan dabbobi kuna aza kayan ku akai kuna hawa kuna kai da kuna tafiya zuwa inda kun ga dama da sauƙi. To ci gaba.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
To bayan ya faɗi waɗancan dabbobi an'am, wato raƙumma da shanu da tumaki da awaki, sai kuma ambaci wasu nau'in dabbobi. Yace ya halitta muku dawaki wal jibala da alfadarun wal hamir da jakuna litarkabuha wa zinatun, don ku hausu kuma ku yi tsawa, don ku hausu ku yi tsawa. Wato kenan wannan ya nuna Wato hawa na dawaki da alfadarai da zakuna an yi su don hawa. Wa ta'lil bihima li ta'rif al-imtinan, da an kace don ku hau ku tsawa, don a nuna wato abin nan ni'imar da an kai nuna al-maqsud bi hawa da ana nufin da dawaki da alfadara da zakuna. Ibn Hakim la yatruku al-imtinana bi ajalli ni'am wa huwa al-aqal, domin abin da yasa an kace kenan ba a cin su sai dai abin nan hawa kawai. To ba yiwuwa wato Allah wanda yake mai hikima ga magana, ko zai yi magana ba zai bar abin nan ni'ima wadda ta fi girma ba ya ambaci wadda an kafiya. Don ya ce don ku hau ku tsawa, bai ce don ku ci ba, ci bai yi hawa ba. A sai inda ana ci ba ya ce don ku ci ku hau ku tsawa, to sai ya ce don ku abin nan, don ku hau ku tsawa. Wato ya bar ci wanda yake shi an mafi girman ni'ima, wannan ya nuna kenan ba za a ci ba. Waya munni bi adna, bai barin wato ni'ima wadda ta fi girma ita ce ci, sannan ki dora nuna mana ni'imar ta ga abin da ya kasa ci. Wa huwa ma bi tarkin al hakim, abin da aka ambata masa na hawa da abin nan da zai hawa. Wa manfa'atul akal a'zam, domin amfanin shi ya fi girma ne manfa'atul rukub da amfanin hawa da yin hawa. Fa hiya auladu bi, saboda wato inda ana ci da sai an fara ambata ci awwalan tun farko, lau kana mubahatan da sun halatta. Sun ba su ala haka raba kana a cikin da ci da wani abu kuma. Kama suna fi kila nan da wajen dabbobi kun ga an ce abin nan a ce ku sannan ku abin nan kuna da abin nan wasu na ce da wasu abin nan zafi, ko ba haka nan ba? لو كان مباحا لم يعطف عليها غيرها كما تنا في ذكر الأنعام. على هذا مالك، bisa ga wannan fassara Malik yake, domin ina rinjayar da abin nan mazhabar Malik da tartibi. Wa Abu Hanifa, haka Abu Hanifa yake. Wa alaihi qaulu Ibn Abbas, kuma magana Ibn Abbas akan wannan take na cewa wato ba a cin dawaki da alfadarai da jakuna. Wakila a talili bi rukub, amma ga wata mazhaba wato da an kace don ku hau ku tsawa, ai wato an yi dalilin yin abin nan dawaki da alfadarai da jaki da an kai abin da yasa an kai don hawa da tsawa, la yunafi khalqa hali ghairi zalika, bai kore wasu an halitta su don wani, kal akal kamar ci fil khayl da dawaki. Wato domin ya tabbata wato abin nan ana cin dawaki al-sabitu bi hadisi sahihaini, wanda ya inganta ga hadisi na Bukhari da Muslim. Wa alaihi al-Hasan, al-Hasan al-Basri yana ganin cin dawaki halal ne. Wa Shuraih, haka nan wani malami da ake cewa Shuraih yana ganin shi kamar su Maliki yake, yana gaba da su Maliki ma. Wa Ata ibn Abi Rabah shi ma tabi'i ne. Wa Sa'id ibn Jubair ibn bisa bi aini. Wa ilayhi dhahaba Shafi'i, bisa ga wannan mazhaba kuma Shafi'i ya tafi. Wa Ahmad ibn Hanbali wa Ishaq ibn Rahawayh, wato waɗannan duk suna ganin ana cin doki. Kun fahimta ko? Wa hatajju ala ibahati luhumil khayl, sun kai hujja na cewa ana cin doki gani bima ruwiya an Asma bint Abi Bakar, domin an ruwaito hadisi daga Asma ya Abi Bakar as-Siddiq, ita ce yaya Aisha. قالت تكي نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا, mun soke doki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, wa nahnu bil Madinati, muna Madina, fa akalnahu, mun kafi shi. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya da wannan hadisi, haka nan Muslim ya da wannan hadisi. To tun da ba ce kuma ba ake ba, wacce sai ce ba ake. وروى الشيخان، Bukhari ya ruwaito kuma, Bukhari da Muslim sun ruwaito an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an luhumil humur, an ruwaito cewa annabi ya hana naman jakuna al-ahliya, na gida ban da na daji. Wa azina fi luhumil khayl, kuma ya yi izini ga cin namomin dawaki. Da wata riwaya kuma kala, wato ya ce fi Buhari, akalna zamanin Khaybar al-khayl, lokacin da aka tafi yaƙin Khaybar, kun san yaƙin Khaybar ƙarshe ne, ƙarshen rayuwar annabi ne. Mun ci dawaki wa humurul wahshi, da jakuna na daji. Wa naha annabi sallallahu alaihi wasallam an al-himar al-ahli, amma annabi ya hana jaki na gida.
هذه رواية البخاري، wannan ita ce riwaya ta cikin Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayat Abi Dawud, ga wata riwaya ta Abu Dawud, قال sai ya ce ذبحنا يوم خيبر الخيل والبغال, mun yanke ranar Khaybar, mun yanke dawaki da alfadarai da jakuna. Wa kunna qad asabatna makhmasa, alhali yunwa ta same mu wanda yake mai tsanani, muka yanke waɗannan nau'ukan dabbobi uku. Kana hana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bigari wal khamir wal khamir, amma sai annabi ya hana mu cin alfadarai da jakuna. Walam yanhana an alkhayl, amma bai hana mu cin dawaki ba. Wannan ya nuna kenan mazhabar Shafi'i da waɗanda tafi ga hanyar shi da waɗannan hadisai sun ka dogara. Kun gane ko? To qultu, nace, wato ina son yi muqarana tsakanin mazhabar Malik da mazhabar Shafi'i. To wa ra'ayin akali lilluhum al-khayl indi aswab, ni ga ganina to cin dawaki ya fi, ra'ayi da ana cin su ya fi, li'annahu nassun zahirin, domin nassi ne bayyananne wanda an sayi kuma a Madina. La yumkinu an yuqala innahu mansukhun, bai yiwa a ce an shahe shi da ayar bil ayati, da wannan aya da an kace wal khayla wal bighala litarkabuha wa zinatan, li'anna sura makkiyya, domin wannan sura an saukar da ita Makka, wannan cin doki ko Madina ne, wato ba a soke ta ba, ba ta soke a hadisi ba. Wa hadha al-hukm madini, wannan hukunci da Aisha da abin nan Asma'u ta ruwaito a Madina an kai shi. Wa fi akhir hayati sallallahu alaihi wasallam, ko ƙarshen rayuwarsa, ko ba haka ba? Wa qad farraqa fihi bayna luhum al-khayl wa luhum al-bigal, kuma cikin wannan riwaya an bambanta tsakanin naman dawaki da naman alfadarai da na jakuna. Ma annaha mazkuratun fil aya, gashi kuma duk an ambace su cikin aya, an ce wal khayl wal bigal wal khamira, amma an ce banda waɗannan, amma wannan ake wato fil ayatil wahida. Wa amalu sallallahu alaihi wasallam sharhun liman bahama min ma'ani qur'an, aikin annabi shine bayani ga abin da ya koyi na ma'anonin Qur'ani. Tunda Qur'ani ya ce wannan don ku ci, amma muka ga annabi ya sa an ci wannan ba ci wannan ba, wato wannan ya nuna kenan dawaki ba hana ci ba. إذ هو المرجع الوحيد, domin annabi shi ɗaya ne ake komawa gare shi ga bayyana hukunce hukunce. Shi ya ga sha'ani ga wannan sha'ani, ba a koma ga kowa sai shi. Wa dhikru rukubi wa zina fil ayati a'zamu min al-akl, amma kuma da an kace don ku hau ku yi tsawa, to ga wannan aya shi yafi girma, shi ma ya kasu bil khayl, ga abin da ke keɓantuwa ga dawaki. Idh rukubuha ya'ti bi fawaid kathira, domin hawan dawaki na zakuwa da fa'idodi masu yawa, lil akali, don ci, wanda yake akwai tsiwar gairihi da wani. Kaza saba ma huwa aham, yana yiwa ana cin su an fa'ida ce, amma wato abin nan hawa ya fi, don kun ga da shi ake yaki, da shi ake jawo girma, da shi ake samun mulki, da shi ake samun siyasa. To wa huwa rukubu wa zina, wato shi ne hawa da kawa, wato kun ga kenan ya yi muhimmanci. Ko hanga ko? Amma abin nan Malik kullum in akwai shakka sai ya hana, don haka ya hana mutum dawaki.
Mata tana ma tana so ta musulunta, mun ce a biya musulunta da ita, amma dai ta san da ita dai sai ta bi daga bakin ta, don haka sai ka ba ta kalmar shahada ta ji.
To, mace sauraren ta musulunta, tana jin Hausa? To, ki abin nan kalmar shahada, wadda ake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai dai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa don ya bayyana mana yadda ake bautawa nan. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu sai ki faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In ki faɗi wannan, wato ke yi alkawari, ke bar al'adunki na rayuwa duka da dokokin da kuke bi na rayuwa duka sai abin da Allah ya ce. Kowane musulmi wanda ya kalmar shahada, to ya bar al'adunsa na abin da dokokin al'adu duka sai abin da Allah ya ce. Wannan shine ma'anar kalmar shahada. Kuma ina wa mutane tambihi, al'adu su adda asali, su an ka iske.
Ko waɗanne mutane suna da al'adunsu waɗanda suke bi, sai musulunci ya taho daga baya ya rushe al'adun nan ke ga yadda ake yi. Saboda haka wato baya halatta ga mutum bayan an ce ga abin da Allah yake, ga abin da Annabi yake, sannan ya ce a ai wannan al'adar muke. In yake wannan al'adar muke, wato ya yadda abin da Allah yake ya koma mu gani gini al'adar su. Allah ya tsare mu. Yanzu sai ku tafi ki wanka. Menene sunanta? Rahama, to sunanta Rahama. Allah ya tabbatar da rahama gare ki, tabbatar da gare mu. A sai ki tafi wanka, amma kuma za ki rama sallar azhar da la'asar. Daga nan kuma ki ci gaba. In an tashi azumi sai ki fara tare da mu insha Allah. Ke zan musulma, abin da ya same mu ya same ki, abin da ya same ki ya same mu duka. Allah ya sa musuluncin ke amfani gare ki da sauran musulmi gaba ɗaya. To sai mu ci gaba. Eh. Eh. Eh.
Abin da ya sa aka hana cin alfadari saboda shi ke barbaran, yake barbaran ko kuwa ko yake da dama Allah ya
A'a, wato idan ya tabbata ana cin doki, to ko alfadari ko a ci, sai dai a ce makaruhi ne. Domin wato kullum ana bin uba ga nasaba da addini. Nasaba da addini ana bin uba, wanda yake ubansa balarabe ne, shi balarabe ne. Wanda yake ubansa Babarbare ne, shi Babarbare ne. Bafulatani, Bafulatani, Bahaushe, Bahaushe. Wanda yake kuma ubansa musulmi ne, shi ma musulmi ne, da an haife shi musulmi ne, sai dai in ya juye daga baya. Amma wajen ga uwa ana bin ci da bauta. Wanda yake an uwarsu ba baiwa, to shi ma bawa ne, sai fa in ya zan ubansa shi adda uwa. Kuma in ana cin uwarsa, to shi ma ana cin sa. Saboda haka ba wani mutum ya bi tunkiya ta haifi mutum, ko da ya zan nima ana cin namansa.